In karatun boko kai sai ka samu wani babban aiki, sai ka rinka jin ai karatunka ne. Ba karatunka ba ne, rahama Allah ce. Nawa suka fi ka karatu? Profesa nawa ne a jami'a albashinsa bai kai na ɗalibinsa ba wanda yake aiki a wani wajen? Inda ilimin ne yake bayarwa, ai da profesoci sun fi kowa me samu, sun fi kowa kuɗi, sun fi kowa manyan kujeru. Amma ka ga Najeriya, tun da aka yi kwanta aka ƙyanƙyashe ta, profesa bai taɓa mulkin Najeriya ba har yau. Ƙololuwar wanda suke mulkanmu a Najeriya a matsayi na karatu daktoci ne. Dr. Goodluck Ebele Jonathan shi kaɗai ne ma ya taɓa yin mulkin Najeriya da takardar dakta. Da haka Goodluck ya fi duk shugabannin Najeriya qualification na takarda. A ba cikin wanda suka mulki Najeriya akwai wanda ko takardar diploma bai da ita, musamman sojojin nan, ko diploma ba su da ita, amma dai suna da gogayya ta aiki. To kaga in maganar takardar ilimi ke bayarwa, to da sai a rinka jin profesa ne irin su Wole Soyinka ko sai dai adawa, su ta adawa da masu mulki, amma ba mulkin. To da ka gane ba ilimi ke ba da matsayi ba, ilimi sababi ne, amma mai ba da matsayi shine wa? Allah. In ya ga dama sai ya baka matsayi da iliminka, in ya ga dama ba ilimin ya baka matsayin. Kuma dole a bi ka, abu liman ko a canja masallaci ko. To haka ne in kuɗi ne, kar kai takama da cewa tunda kana da ilimi dole ka zama mai kuɗi. Ilimi daban, kuɗi daban. Ilimin baiwa ce ta Allah, kuɗin ma baiwa ne na Allah. In ya ga dama ya haɗa ma biyu, in ya ga dama ya baka da ɗaya. Sai ka ga wani ga karatu amma ba ko sisi, talauci kamar zai kashe shi, ko ba haka ba? Wani kuma sai ka samu bihin basira bai sani ba, daidai da sunansa bai iya rubuta ba, sai an rubuta mar. Baubawa ne, amma bai san adadin kuɗinsa ba. Kaga wannan Allah kenan. Daidai da lissafin ma shi bai iya ba, dai a lissafa mar, amma kuma an tara masa kuɗin da sun fi ƙarfin tunaninsa. To da haka mu gane Allah shine mai komai, shine mai aiwatar da komai. Ɗan adam bai da wani iyawa, bai da wata isa. Baka isa ba ka tsara wa kanka yadda za ka rayu, sai dai ka bi yadda aka tsara maka. Ya aka yi ka zama malami baka ma sani ba. In so samu ne, so kai a san ka so kake ka zama wani hamshakin mai kuɗi, amma Allah bai ga dama ya kai ka can ba. Wani kuma mai kuɗin yana nan so yake shi kuma ya zama malami, Allah kuma bai ga dama ba. Wani so yake ya zama mai mulki kuma mai kuɗi, Allah bai ga dama ba, sai ya bashi sarauta ya hana kuɗin, ya mai da shi sarkin kasuwa. Eh, wannan shine a ƙasar Hausa in ka ji an ce sarkin kasuwa, to ba mai kuɗi ba ne. Ba a sarkin kasuwa mai kuɗi, saboda wai shi a kasuwar less busy ne, sai dai zama kawai. To sai aka ce an gan shi ɗan dattijo, ya ce to ai masa sarkin kasuwa. Amma wanda suke fama da kwastomomi da lissafa kuɗi, yaushe wani sarautar kasuwa? Ai ba a sarautar kasuwa kana da abin yi, sai dai mai ɗan rangwamen gata haka. To kaga sai Allah ya maka sarkin kasuwa ya hana ka kuɗi. Ba abin da Allah bai iya ba subhanahu wata'ala. Da haka dai wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima ba dabara ku ce take baku ba, Allah ke baku. Sawa'an ni'imar mulki ce, sawa'an ni'imar kuɗi ce, sawa'an ni'imar ilimi ce, sawa'an ni'imar lafiya ce. Amma tare da haka, kamar yadda muka faɗa, sai abu sababi. In kana son kuɗi, yi sana'a. In kana son ilimi, tafi makaranta. An gane ko? To wannan zai sa shi kuma Allah in ya ga dama sai ya baka, amma ba abin da kai ne ya baka ba, Allah ne ya baka. An gane ko? Wa qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce abin da ake nufi da hadha li a cikin aya, ay yuridu min indi, yana nufin kankin kaina ne yaban, ba wani ba. Iyawa ta ce, gwanancewa ta ne, iya kulle-kulle na ne, shine ma'anar hadhali ay min indi. Wa qawluhu, da kuma Allah ya ce qala inna ma utituhu ala ilmin indi, da Ƙaruna ya faɗa, ai dai kuɗin nan da kuke gani iyawa ta ce ta sa aka bani, mana ni daman gwani ne wajen sanin yadda ake juya taro ya zama sisi, ko kuma a'a.
Inna ma utituhu ala ilmin indi, shi kansa Allah ya san na isa ne ya ban. Kaga ina wata isa kake da ita? Ƙarya ne. Wannan shine abin da Ƙaruna ya faɗa lokacin da ake masa wa'azi. Da Ƙaruna talaka ne, amma daga baya Allah ya masa arziki. Da ya masa arzikin kuma shikenan, sabon shigan arziki sai ya rinka fariya. Shine Allah ya ce inna Qaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati walil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafra inna Allah la yuhibbul farihin. An gane ko? To a can ƙarshe sai ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Wannan kuɗin da kuke gani ba addu'ar da Musa ya mun bace yasa na samu, a'a, daman ni na san zan samu. To kaga a nan akwai butulcewa Allah da ya bayar, akwai butulcewa shi kuma Musa da ya masa addu'a. Qala Qatada, Imamu Qatada ya ce ma'anar inna ma utituhu ala ilmin indi ay ala ilmin minni bi wujuhil makasibi, saboda ina da ilimin juya taro ya zama sisi, ina da kurɗa kurɗa, ina da shige da fita. To kurɗa kurɗarka ba za ta baka ba, shige da fitanka ba zai baka ba in babu hannun Allah a ciki. Domin Allah shine mai bayarwa, la mani lima a ataita wala mu'tiya lima mana'ata wala yanfa'u zal jadd minkal jadd. Awalam ya'lamu anna Allah yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Da haka Allah shi yake bayarwa, shi yake kwacewa. Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Wa qala akharuna, wasu daga cikin malamai suka ce ala ilmin min Allah anni lahu ahlun, abin da yake nufi shi kansa Allah ma ya san na cancanta ne ya bani. Shine ma'anar inna ma utituhu ala ilmin indi, bi ma'ana ala ilmin min Allah anni lahu ahlun, shi kansa Allah ma ya san na dace ne ya bani. To kaga wannan ma fariya ce a fakaice. Wa hadha ma'ana qawlu Mujahid, wannan shine ma'anar faɗin Mujahid wa utituhu ala sharafin da ya ce, ko ya ce ko ma'anarsa shine an bani ne saboda wata ɗaukaka da nake da ita ko wata isa da nake da ita. To da ka duk wannan hadisin da wannan ayoyi guda biyu da aka yi mana mabuɗin kunne da shimfiɗa da su, suna so su nuna mana cewa lalle mu zama masu tawaru'u, masu mai da al'amari ga Allah a lokacin da duk wata ni'ima ta same mu, kan mi fariya, kan mi ɗagawa, kar mu yadda mu cire Allah a cikin wata ni'ima da muke da ita. Farkon lissafi ya zama Allah ne. Ilimi ne, Allah ne ya baka. Wa allamaka ma lam takun ta'lam, shi ya sanar da kai abin da baka sani ba. In dukiya ce, Allah ya baka. Wallahu yarzuqu man yasha'u, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. An gane ko? In lafiya ce, shi ya baka. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. To koma menene dai, Allah ne subhanahu wata'ala. Wa an Abi Hurairata, an karbo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, cewa Abu Huraira ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna thalathatan min bani Isra'il, lalle an yi waɗansu mutane guda uku cikin Banu Isra'ilawa, ma'ana al'ummar Annabi Musa waɗanda suka shuɗe kafin mu. Abarasa, na farkon su kuturu ne ko mai cutar kuturta, domin albarasu wasu ƙuraje ne wanda suke fitowa mutum, wanda daga nan ne cutar kuturta take farawa. Asali cuta ce a ciki, idan ta burin ƙasa to sai ta feso a waje, sai kaga mutum ya fara yin wasu ƙuraje masu kama da tautau. Kun san tautau? Wani nau'i ne na ciwo, wani ƙurji ne, ba irin ƙurji mai ruwa wanda aka saba a matse ba, shi bajewa yake kamar makero a jikin fata, yana fesar da farin ruwa, amma farin ruwan ba mai yawa ba. To daga nan ne sai idan ya fara burin ƙasa ya gawurta, to sai yan yatsun mutum sai su fara noƙewa, su fara tsotsewa. Hakanan duk fuskarsa sai ta fara canjawa, wani waje ya kumbura, wani waje ya tamushe. To wannan shine asali albarasu. Idan aka ce abarasa, mai irin wannan cutar ta albaras, cutar kuturta kenan, an gane ko? To ɗaya daga cikin waɗannan mutanen guda uku yana da cutar albaras, cutar kuturta. Wa a'ra'a, Ɗaya daga cikinsu kuma yana da kora, an gane ko? Aqra yana da kora. Kora kuma ciwo ne da ke fitowa ina? A ka. Shi kuma baya ruwa, bushewar fatar kai ce, har ka ga kai yana me, yana gari-gari, sai ya hana gashi zama, duk gashi sai ya cire. To shi galibi ciwon kora galibinsa sun ce wahala ke jawo shi, talauci ke jawo shi. Da haka alama ce ta talauci, mutum yana karɓar kiɗan janaral ko yana jin jiki, haka suka ce. Wa a'ama, ɗayan kuma makaho ne, baya gani, an gane ko? To waɗannan mutane nau'i guda uku, kowa da irin cutar da Allah ya jarabce shi da ita.